أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke sauraronmu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau da nake magana muna 10 ne ga watan Rabi'un Jumadal Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 shekara 2020, wanda kuma wannan shine a wata na ƙarshe cikin shekara ta Girgoriyar kalanda. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna tunatar da mutane 25 har zuwa wata ya ƙare dangane da alkawarin da wasu suka ɗauka don ba addini gudunmawa kowane wata daga ₦1,000 abin da ya sama. Kuma mutane suna iya ƙoƙari. Kuma kamar yadda na faɗa jiya, kuma Malam Abdullahi aka ji ya faɗa cewa akwai mutane guda biyu da za mu aurar da su, wanda dukkan waɗannan mutanen musulunta suka yi, mata ne, ba su da wasu 'yan uwa sai mu al'ummar musulmi, wanda ɗaya insha Allah yau aka ɗaura mata aure, ɗaya kuma ina ganin akwai sauran 'yan kwanaki, amma ba zai wuce ƙarshen wannan watan da muke ciki ba. Saboda haka duk wanda yake da gudunmawa da zai bayar dangane da wannan aure nasu, muna jiran wannan gudunmawa tashi. Haka muna addu'a ga duk wanda suke ba da gudunmawa, abin da ke hannunsu na dukiya Allah ka sa masa albarka, Allah kuma ya tsare musu shi, sannan ya buɗe musu ƙofofin samun arzikin fiye da yadda suke neman shi, sannan Allah ya hana su jin kunya duniya da lahira. Allah kuma ya musu babban arziki, shine na samun makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gobe ainihin wato alkiyama. A account number ɗin da za a ci gaba da turo, kamar da na faɗa a karatu na ce idan mutane suna da tambaya wanda suke iya turo comment suna biye da mu, to suna iya turowa. Akwai ta inda in an turo insha Allah ina gani daga nan, ko ƙarin bayani kan wani abu, in Allah da in an turo zan iya ainihin wato gani. A account number ɗin 0027332918, wato 0027332918. Sunan banki Stanbic IBTC, sunan account ɗin As-Sahabatul Kiram. Sannan idan akwai ana buƙatar ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar waɗannan nambobi: 08023288069. Sannan akwai 0803095 9752 sai 92. Sannan akwai 080657186 sai 70. Sannan akwai 0803793 sai a wannan 08037839450. Daga kuma ƙasar Nijar, wanda suke so su tuntuɓi da abin da ya shafi wannan makaranta, akwai 96973066. Sannan akwai 02444937504, wannan daga ƙasar Ghana. Daga ƙasar Benin akwai 97 sai 989206. Daga ƙasar Togo akwai 9272 sai 7230. Sannan daga ƙasar Kamaru akwai 650976960. Sannan daga ƙasar ainihin wato a Mali akwai +22 37 4743151. Daga ƙasar Togo kuma, a wannan Gabon, akwai sifili, akwai plus kai plus sai 241 070 68104. Wannan su ne nambobi da za a iya ainihin wato nema. Wannan ina ganin kamar ita ce halka ta 19 ko ta 18 ne, 18 ne ko? Wannan ita ce halka ta 18 cikin wannan littafi na Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas Ahmad Tijjani wa atba'ihi. Wanda suke biye da ni ɗazu sun gana sa wata babban magana da shi Ɗahir Bauchi. To sai idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Dama kun san cewa na fara program wacce ranar ta Laraba wanda ƙura ta tashi kuma ba a gama ba. So duk wanda suke ganin sun isa a gidan karatu, zan ƙyale su sai ranar Lahadi mu haɗu da su. Ka zo in kana da tambaya. Da Allah ina ganin littattafan nan, akwai wani littafi da ɗan ajiye ɗazu a nan wajen gefe. Eh, yawwa, ba ni shi. Kaga wannan littafin sunansa Alfaidul Ahmadi fil Maulid Muhammad fi Maulid Muhammadi lil Qutb Rabbani wal Gaus Samadani shaykhuna wa murshiduna wa wasilatuna ila Allah Alhaj Ibrahim bin Alhaj Abdullahi Alkaulihi As-Salgani saƙana Allah min fiyudatihi. To wannan akwai maganganun da yi. Kaga littafin nan, ka gani? Sannan kaga haka zaka ga hoton Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To yanzu gaba ta 10 da malam ya kawo cewa as-sufiya tazumu anna Allah khalaqa Muhammadan min nuri zatihi. Sufaye suna faɗa cewa Allah ya halicci Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam daga hasken zatinsa, daga hasken zatinsa. Kaga in Allah ya halicci Annabi daga hasken zatinsa ne, to menene bambanci? Kaga ai Annabi daga wani ɓangare na Allah kenan aka yi shi. So ba ma musu cewa Annabi haske ne, don ƙur'ani ya tabbatar da haka. Amma wane irin haske? Shin ana nufin haske gawu kamar yadda yanzu wannan fitilar take muke karatu, yadda yanzu tana ɗaukewa, idan muna ciki yanzu me za a koma? Duhu za a koma? Shi ake nufi? A'a, ba shi ake nufi ba. Wannan yasa kaga babu wani malami mutumin kirki da ya faɗa haka. Wannan yasa da wannan hasken gau ake nufi, da gidan manzan Allah bai da buƙatar sai an dinga kunna fitila. Wannan ba shi ake nufi ba. Idan muka tafi Ƙur'ani, za mu ga cewa kalmar nur a Ƙur'ani tana zuwa da ma'ana ya kai kusan guda 10. Na farko, Allah yakan kira addinin Musulunci a Ƙur'ani da ma'anan haske. Kun ga ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, sai ya ce wa aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. A nan wajen babu wani mutum da zai zo ya ce addinin Musulunci haske ne gawu kamar fitilan nan. Ba shi ake nufi ba. Balma hasali hasken Musulunci ya fi hasken rana, ta yadda ita rana tana da lokacin da ake neman ta a rasa, an shiga duhu. Amma shi addinin Musulunci haske ne na ma'ana, ba haske ba ne haka gawu, ba shi ake nufi ba. Ba wanda zai faɗi haka. Sannan a guri na biyu, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kalman annur, ana nufin imani. Allah ya ce mana Allahu waliyul ladina amanu, sai ce yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat, sai ce ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. A wannan ne Allah ya ce aw man kana maitan, yanzu mutumin da ya zama matacce shine kafiri, fa ahyaynahu, sai maka raya shi ta wace hanya? Shine waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sa masa hasken imani Yana tafiya da shi cikin mutane, kamar masaluhu fi zulumati, ai ba zai zama daidai da wanda yake tafiya cikin duhu ba, laysa bi kharijin minha. Sai Allah ya ce kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malu. Kaga ba wanda zai ce hasken imani haske ne gau kamar wannan fitilar, ba wani mai hankali da zai zo ya faɗi haka. Sannan alhuda, shiriya ma ana ce mata haka. Shi yasa za mu ga Allah ya faɗa ya ce Allahu nuru samawati wal ard, sai ya ce masal nurihi. Malamai suka ce shine hadi man fis samawati wal ard. Duk wata halitta da kaga ta samu tsarin abin da take kai na tafiya da shiriya, to Allah ne ya haskaka mata wannan hasken. Yanzu dabbobi da suke tausayawa ababen da suka haifa, waye ya karantar da su ga yadda za su yi? Kaga tsari ne Allah haskaka, haske ne daga wajen Allah cewa haka ya kamata su tafiyar da tsarin rayuwarsu. Sannan na huɗu, ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce masa haske. Allah ya ce ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Sai ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kamar yadda ya faɗa tun ya ce wa an ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, wanda nur alqur'ani, nur manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na biyar, kalmar nur a qur'ani tana zuwa da ma'anan daw'u shams, hasken rana. Allah ya ce mana alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ko alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan yana zuwa wancan da ma'anan hasken wuni. Kaga wa ja'ala adh-dhulumati, ya sanya duhu shine dare, wan nur kishiyar daren shine hasken wuni. Sannan rana Allah ya kira ta ya ce mata tana da haske, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran, shine dawul qamar, hasken wata. Kamar yadda can ya faɗa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Sannan dawul mu'minina ala sirat, hasken masu imani akan siradi. Yawma tara al-mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Ka gani? To wannan ita ce ma'ana ta bakwai da haske yake zuwa da shi cikin Qur'ani. Sannan akwai albayan. Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Sai ce qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas. Da haka waye ya zo da littafin da Annabi Musa ya zo da shi nuran da ma'anan bayanan wa hudan linnas, sannan kuma shiriya ce ga mutane. Sannan ma'anan haske yana zuwa a ƙur'ani da ma'ana ta tara, shine da shi kanshi ma'anan alƙur'anin. Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Sannan Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sannan Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Sannan ya ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratil aziz hamid. To da haka kun ga nan kalman an-nur, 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 amma dole sai ka yi la'akari da menene ya zo. Da haka mu a wajen mu annaba haske ne kamar yadda ƙur'ani yake haske ne, ko da nassin ƙur'ani. Ba ga ƙur'anin ba yanzu yana nan a gaban kowa, ba akwai ƙur'ani a gidan shi ba, amma ba kana kunna fitila ba, saboda ƙur'ani haskensa haske ne na ma'ana, ba haske ba ne gau irin wannan. Wannan shine ba hissi ba ne, ma'anawi ne. So saboda haka sai suka ce Allah ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga hasken zatinsa ne. Malam ya ce mutum ya duba a shafi na 60 da shafi na 65, tara kaifa yasifunahu wa yaquluna innahu huwa Allah. Zaka ga inda suke siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa shi Annabi shi Allah ne. Ka duba Shafi na nawa ya ce? 60. Da shafi na 60 da nawa? Da biyar. Ka gani? To kaga 60, alfasul sani, shafi na 60. Fil qawl at-Tijani wa Inyasi innahu sallallahu alaihi wa sallama huwa ainu zatihi, huwa ainu zatillahi, shine ainihin zatin Allah. Shine malam ya faɗa ya ce min aqaidi Tijjani al-kufuriyya ash-shirkiyya wasfun nabi bi annahu huwa ainu zatillahi al-aliyya. Kaga faɗa cewa annabi, shi yasa aka samu wani mahaukaci mara tarbiyya a cikin su ya zo ya ce annabi ya fi sunayen Allah, annabi ya fi sunayen Allah, haka ya faɗa. Wai inda Allah yana so a gane shi, ai da sai turo sunayen nasa zo su yi ma mutane bayani. Amma Allah ai bai turo sunayen nashi ba, sai turo annabi. Turo annabi dalili ne akan ya fi sunan Allah da sifar Allah. Kaga ja a zalika, wannan ya zo fi qaulihi at-Tijani: Allahumma salli wa sallim ala aini zatika al-aliyya, ya'ani anna al-haqqa subhanahu wa ta'ala bi kamali zatihi, ko tajalla bi kamali zatihi az-zatiyya fil haqiqati al-muhammadiyya. Allah ya bayyana da kamalar zatinsa a cikin alhaƙiƙa ta muhammadiyya. Fahiya laha ay li zati al-aliyya kal mir'ati tatara'a fiha, kawai kamar madubi ne. ولم يكن هذا التجلي في الوجود لأحد من خلقه إلا له صلى الله عليه وسلم. To wannan malam da ya ishara, sai idan mun zo nan wajen za mu ƙara bayani sosai, za ka ji ta irin wayannan abubuwan kuma sun koma sun raɓe. Duk wanda ka taɓa sai nuna maka cewa a'a, ai shi fa masoyin annabi ne, duk abin da kaga ya samu ya zama a duniya, soyayyar annabi ce ta ja masa ya samu wannan, ya zama abin da ya zama. Ba haka ake faɗa ba? Haka ake faɗa. To sai malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne misalin ku. Idan an ce mutum ne misalin ku, me ake nufi? Na yi lakca guda ta kwana 2 a shafin ɗan uwa Khalifa, kuma na buɗe, aka buɗe layin waya, kuma na kawo ayoyi akan wannan a Ƙur'ani don kare wannan dalilin sama da 50 da maganganun malaman tafsiri. Duk wanda kaga ya zo, to sai dai inda gangan yana so ya murɗe magana. An sani cewa basharun mislukum, mutum ne misalin ku ne ta ɓangaren halitta, ta yadda kuna cin abinci ina ci, kuna iya gajiya ina gajiya, ina bacci kuna bacci, ina yin aure kuna yi. Shine basharin mislukum. An halicce ku da jini da ɓargo da ƙashi, ni ma ta irin wannan tsarin Allah ya halicce ni. Shine basarun mislukum. In ka koma cikin Suratul Anbiya, a Suratul Ibrahim, tattaunawar da aka yi tsakanin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da mabiyansu, tun daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, labarin waɗanda suke gabanku bai zo ba, qaumi Nuhin wa Adin wa Samud, mutanen Nuhu da Adawa da Samudawa, walladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah, da adadi na al'umma da annabawa da suka zo bayan waɗannan, banda Allah babu wanda ya san su. Allah ya ce ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanni sun zo musu da hujjoji da dalilai daga wajen Allah, amma faraddu aydihum fi afwahihim, suka ɗauki hannuwansu suka sa cikin bakunansu alama na kwata-kwata abin da suka zo da shi ba za su karɓa ba. Wa qalu, suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murid. Kai, mu fa abin da fa kuke kiran mu ba, wallahi ko kun to muke bin ma yadda ba. Qalat rusuluhum, sai manzannin suka ce musu afillahi shakkun, yanzu cikin al'amarin Allah da muke kiran ku ya kamata ku kokonto, bayan kun san Allah shine wanda fatiris samawati wal ardi, shi ya kage halittar sammai da ƙasai, ya da'ukum li yaghfira lakum min dhunubikum, yana kiran ku dan ya gafarta muku wani abu na zunubanku, wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, sannan ya muku jinkiri zuwa wani lokaci sananne. Qalu, sai suka ce in antum illa basharun misluna, ai ku ba kowa ba ne, mutane ne ku kaman mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una, kuna so Ku kange mu akan abin da iyayenmu suke kai su ce ku ce sai mun bari. Fa atuna bi sultanin mubin, in kun isa ku zo mana da hujja mabayyaniya. Sannan suka ce su ku mutane ne kamar mu. Annabawan ba su yi musu ba. Qalat lahum rusuluhum, sai manzanninsu suka ce musu in nahnu illa basharun mislukum, eh lallai mu mutane ne kamar ku ta ɓangaren halitta, amma walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi. Baiwa Allah ya mana sai ya zama mun tashi a matsayinmu na mutane, yanzu matsayinmu da ku ba ɗaya ba ne a wajen Allah. To wannan shine abin da ayan nan ta faɗa, ta ce kul, Allah ya ce annabi ya faɗa wa duk duniya, inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kwatankwacin ku ta ɓangaren halitta. Kuna da iyaye, ina da iyaye. Kowa ya san baban Annabi Abdullahi, ya san mamarsa Aminatu, aure aka yi aka haife shi, shine bashar ɗin mislukum. Amma bisa ga wannan ka'idan, kamar yadda manzanni suka faɗa, qalat rusuluhum inna nahnu illa basharun mislukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u. Shi yasa annabi ya ce yuha ilayya, amma ni ana min wahayi. Wannan wahayin da ake wa annabi yasa matsayinsa a gurin Allah da raguwar mutane ba daidai ba ne. Annama ilahukum ilahun wahid. Shi yasa mai Alburda ya faɗa, ya ce an kai an kawo, an tattake waje, an tattauna matsala ta ilimi, cewa fa mablagul ilmi, kai ƙarshen ilimi fa malamai sun ji sun dawo, an yi tija tija tija, annahu basharun, annabi fa mutum ne, amma wa annahu khairu khalqillahi kullihim, shine mafi alherin halittar Allah gabaki ɗaya. Wannan maganar da mai Alburda ya faɗa a nan wajen gaskiya ne, muna tare da ita. Wa mablagul ilmi fihi annahu basharun, magana dai a je a dawo, an tattauna, an tattake waje, shine annabi fa mutum ne, amma shine mafi alherin halittar Allah, kamar yadda annabawan da kansu suka faɗa a Ƙur'ani, suka ce qalat rusuluhum inna nahnu illa basharun mislukum, mu mutane ne kamar ku, amma walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, Allah yana baiwa ga wanda ya so daga cikin bayansa. To baiwarsa ce ke sa daga ran da ya zaɓe ka annabi, sai ka zama darajar ka da kai da shi a gurin mutu Allah ba ɗaya ba ne. To za ku kullum idan suna so su zage mu sai su ce ai sun ce annabi mutum ne kamar kuwa. A to me yasa baka fara zagin Allah ba, shi da ya ce annabin ya ce kul inna ma ana basharun mislukum? Me yasa baka zagin mai Alburda da ya ce fa mablagul ilmi fiha annahu basharun, annabi mutum ne? To kun ga wannan littafin, kamar yadda na faɗa a farkon shi, cewa lamma arada Allahu al-malikul haqq an yubriza Nura sayyidil wujudi, yayin da Allah ya nufin ya bayyanar da hasken shugaban samammu, wa ya ja'alahu khalqan mutamayyizan zatan mutaqassiman, wa an yujida bihi alwujud min mahad al-fadl wal ƙarami wal judi, khalaqa Nura sayyidina Muhammadin qabla an yakhluqa al-hujba wal arsha وما في جوفه، وجعله عمودا من نور yusabbihu Allah ta'ala qabla zarra. An halicci annabi yana tasbihi ga Allah tun gabanin a halicci ƙwayar zarra. To ya zo ya yi maganganu nan, ya kawo wasu baituka, sai ya fara Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima ugulika ila qawlihi al-azim. Sai ya ce wa ruya annahu alaihi salam qala, ya ce wai an ruwaito. Wannan siga ce ta tamridi a wajen malamai. Awwalu ma khalaqa Allah ta'ala nuri, farkon abin da Allah ya fara halitta shine haske na. Wai annabi ne ya faɗi wannan. Wa min nuri, to daga haske na ne fa khalaqa Allahu kulla shay'in, Allah ya halicci kowane irin abu a duniya. Kaga yanzu ni ma daga hasken Allah ne. Wa an Sayyidina Umar radiyallahu anhu anna maulana Rasulullahi qala, ya ce wai qala mukhatiban lahu: ya Umar, atadri man ana? Ka san ko wane ne ni? Sai ce ana alladhi khalaqa Allah, ana alladhi khalaqa Allah ta'ala qabla kulli shay'in. Ni ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala halitta kafin kowane irin abu, ya halicci mai nuri, haske na. Fasajada lillahi, sai sujjada ga Allah. Fa baqiya fi sujudihi 700 amin. Wai hasken annabi sai dai shekara 700 Yana sujjada. Fa awwalu kulli shay'in sajada lillahi nuri, duk farkon abin da kaga ya sujjada ga Allah to haske na ne. Wala fakar ya Umar, atadri man ana? Ka san ko wane ne ni kuwa? Yace ana alladhi khalaqa Allah ta'ala al'arsha min nuri, ni ne wanda al'arshi ma daga haske na Allah ya yi, wa al'arshi daga hasken annabi aka yi shi. Wal kursiyya min nuri, kursiyu ma daga hasken annabi aka yi shi. Wal lauha min nuri, lauhil mahfuz ma daga hasken annabi aka yi shi. Wal qalama min nuri, qalam ma haka. Wa nural absar min nuri, ka duk wani ido da ke gani ta daga hasken annabi aka yi. Wa nural aqli alladhi fi ru'usil khalqi min nuri, wa nuril ma'rifa fi qulubil mu'minina min nuri, duk wani hasken sanin Allah daga hasken annabi ne. Wala fakara ya Umar, atadri man ana? Ka san ko wane ne ni? Yace ana alladhi min ajli akhadha Allahu al-mithaq wa min al-anbiya. Sai da ya kawo wannan, sannan ya ci gaba da magana yana cewa wa an sayyidina Jabir radiyallahu anhu qala, yake ta qulta ya rasulullahi bi abi anta wa ummi an awwal shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya? Qala ya Jabir, inna Allah ta'ala khalaqa qabla al-ashya nur, ko inna Allah khalaqa qabla al-ashya Nura nabiyyika min nurihi, faja'ala dhalika an-nur yaduru bil qudrati haythu sha. Gashi nan. To wannan aqidar da malam ya kawo, kada wani ya ɗauka cewa ƙarya ake musu. A'a, haka suka ɗauka cewa annabi dama tuntuna haske ne, daga haske aka halicce shi, ba daga ɗigon maniyi ba, wanda shine tsarin da Allah ya sa wa ɗan adam wajen halitta. In ka ɗauki mutum nawa? Uku: Annabi Adamu da matarsa Hawa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Wa'annan su ne tsarin halittar su daban. Na uku sai Annabi Isa: inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To kaga yanzu ka zo ka ce an halicci al'arshi da kursiyu duk da kuma yanzu wannan maganan kana cewa ba daidai ba ne, sai su ce maka makin annabi ne, ba ka san annabi. Kuma duk hadisan da ya zo ya zuba a nan rubabbin hadisai ne, in ma hadisai ne. Gumari ma ya ce duk rubabbin hadisai ne. Kuma irin wannan abin fa shi suke karanta a wajen maulidi ba. Kaga a ɗauko wani labari yanzu kamar wannan wanda ya bayar a muƙaddima nan wajen, kaji ana ta wani karatu malam, ana ce maka yanzu nan misali, an ce maka yanzu nan an kawo, ka gani, qabla zarra wal arshi wal kursi bi mi'ati alf amin, wai waja'alahu amudan, Allah ya sanya hasken annabi ya zama wani ginshiki, min nurin na haske, yusabbihu Allah ta'ala, annabi yana ma Allah tasbihi, qabla zarra wal arshi wal kursi bi mi'ati alf amin, tun wajen shekara 2000. An Ibn Abi Talib karramallahu wajahu annahu qala khalaqa Allahu Nura Muhammadin qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi wal arsha wal kursiyya wal hujub wal jannata wan nar wad dunya wal akhirah. Allah ya halicci hasken annabi tun kafin ya halicci sammai da ƙasai ta al'arshi da kursiyu da shamaki da aljanna da wuta. Kai, tun kafin Allah ma ya halicci duniya ga baki ɗaya da lahira ma Allah ya halicci hasken annabi. Wa Adama wa Shisa wa Nuhu wa Ibrahim wa Sulaimana wa Musa wa Isa bi 600 alfi amin wa 24,000 amin. Sai kai ta lissafin wasu shekaru, ka rasa sanin ina aka samo shekarun nan, menene isnadin maganan, oho, ba za ka samu ba. Sun makala Allahu ba'adahu isne ashara hijaban. Sannan bayan wa'annan shekarun da aka faɗa ne, gashi nan ma shekarun ta yana lissafi bi sitti mi'ati alfi amin. Shekara nawa? Bi sitti mi'ati alfi amin, shekara 60,000 ko wa 24,000 amin, shekara 60,000 wa 24,000 amin, shekara 60,000 da nawa? Da 40 kenan, zai zama da 140 bi sitti mi'ata alfi amin, shekara nawa? 60,000 wa 24,000 amin. Kaga 66,000. A'a, ba zai zama 66,000 ba.
Bi 600,000 amin, shekara 60,000. To ga huɗu,
64,000.
Ga kuma 20, ga 20,000.
20 20 guda biyu.
A'a, 21 wa 20,000 amin, shekara nawa ke da?
84,000.
To, 84,000. To sun makalaƙ Allahu ba'adahu isne ashara hijaban. Bayan wannan ne Allah ya rashi hijabi 12. Al'awwalu hijabul qudra, as-sani hijabul azama, as-salisu hijabul minna, ar-rabi'u hijabul rahma, al-khamisu hijabul sa'ada. Sai ka rasa sanan duk wannan hijabin a hadisi mutum ya gani ingantacce annabi ya faɗa haka, a Qur'ani ne oho, amma dai haka za a yi ta faɗa kaza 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 da makamantansu. Da haka irin wannan bayanin ne in kai sai su ce maka to kai maƙiyin annabi ne, ba ka san annabi, ba ka san annabi. Ka gani? To daga nan ne fa wa min ath-thani Allah wa min ath-thalith al-arsh, thumma qassama al-juz' ar-rabi arba'ata ajza fa khalaqa min awwali hamalata al-arsh. To gashi nan duk wannan abin da nake faɗa na wannan aqidar cewa shi annabi daga hasken Allah ne, to daga hasken annabi kuma da aka abubuwan nan da gashi nan a wannan littafin sun tabbatar da abubuwa haka ake. Ka gani? Allah ta'ala ya sa mu dace. Ana nuna cewa lokaci yayi, bari mu ƙoƙari mu ci birki a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuma ƴan uwa kar su manta ranar Lahadi lallai akwai turka-turka. Kakka bari a baka labari ranar Lahadi a shafin Sarki Zaki daga ƙarfe 4 da wasu inyamurai abin da ya sama. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.